الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yau muna daren Lahadi 20 ga watan Jumadal Akhir, hijira Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga Maka zuwa Madina shekara 1435, wanda ya daidai da 19 ga watan Afrilu shekarar miladiya 2014. Wannan kuma shine kaset na 324. Taken karatun namu shine karatun hadisi da aiki da shi, shi azama lahiya ga musulmi. Musulmi ba su gushewa cikin ɗaukaka da daraja matuƙar suna karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma suna aiki da su a dukkan ɓangaren rayuwarsu. Wanda ya asasa wannan karatu shine babban malamin hadisi Muhammadu Awal Adam Al-Albani Zaria, Allah ya da rahama. Muna cikin Kitabul Hajji a wannan karatu da muke na Sahihul Bukhari a wannan masallaci na mai albarka, Markazus Salafiya, Tudun Wada, Zaria. In ba manta ba, mun kwana a babin da malai ce babu fadli Makka wa bunyaniha, babin da ke mana bayanin falalar garin Makka da kuma falalar gine-ginen da ke garin Makka. Da malai kafa babin sai karanto jero su ayoyi a cikin Suratul Baqara, inda ya ce wa qawluhu ta'ala: wa idh ja'alna al-bayta mathabatan lin-nasi wa amnan wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla wahidina ila Ibrahima wa Isma'ila an tahhira baytiya lit-ta'ifina wal-akifina war-ruk'i sujud. Wannan ayoyi ina jin mun fassara su a makon da ya gabata, an kuma ɗan takaitaccen sharhi wanda yake da alaƙa da shi, wato Kitabul Hajji da muke da alaƙa da shi. Ina fatan fahimta. Mai son cikakken sharhin wannan ayoyi sai ya koma littafan tafsiri. Allah samu dace. Yau za mu tashi hadisi na farko a wannan babi, inda malam ce haddasana Abdullahi ibn Muhammadin haddasana Abu Asim qala akhbarani ibn Jurayj qala akhbarani Amr bin Dinar qala سمعت جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: لما بنيت الكعبة ذهب النبي صلى الله عليه وآله وسلم وعباس ينقلان الحجارة، فقال العباس للنبي صلى الله عليه وآله وسلم: اجعل إزارك على رقبتك، فخر إلى الأرض وطمحت عيناه إلى السماء، فقال: أرني إزاري، فشده عليه. Wannan hadisi an samo daga babban sahabin manzon Allah mai suna Jabiru ɗan Abdullahi Al'ansari kenan. Jabiru daga cikin samarin matasa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan lokacin da aka je Madina har ma aka yi yaƙin Uhud, shi bai ma ko auren faru ba tukuna. An yaƙin Uhud, baban shi za a je, baban shi Abdullahi ibn Haram, za a je yaƙin Uhud, ya kira Jabir ya ce: "Jabir, ina ganin a yaƙin nan ni ne za a fara kashewa, na ji a jika, da haka zan ban maka wasiya. Ina da kana da kanne ƴaƴa, wato kannai mata wajen guda shida ne ko bakwai, tara. Kana da wannan kanne mata, in na mutu to ka ci gaba da kula da su, kai ne babansu kenan. Sannan kuma ina da tarin bashi, in na mutu duk kai za ka biya." Ka ji fa yau ka jin da ake yi kenan. Kuma shi ɗan bai raki ba, bai ce ba wato mai ka ban mun ba. Ina fatan fahimta. Ka ban mun nauyi ya mata kuma baka ba kuɗi ba, kuma ka ce ga bashi kuma, ya za a kenan?
Da yake ɗa ne na arziki irin albarka, sai ce wallahul musta'an, sai bai da lamarin ga Allah. Da aka tashi nan da nan Jabir shikenan ya ga zaman gidan ba zai ba sai da mata, shi ne ya je aure bazawara. Annabi ya ce me yasa baka aure budurwa ba da ku ringa wasa, te ma cakulkuli kai mata cakulkuli. Ina fatan fahimta. Sai ya ce Rasulullahi, ƴaƴan mata ne guda tara a gidanmu, in na ɗauko budurwa kuma ai rikici ya ƙaru, ga ɗauko da ta ɗara su hankali, ko ba haka ba? To annabi ya mai addu'a, Allah ya mai albarka. Jabir kullum sai ya tagumi bashin da baban shi ya ban mai. Allahu akbar. Wato akwai karatu a cikin maganar nan ta Jabir. Yana tunanin ya zai sauke nauyin mahaifinsa. Shi ke ranar manzo Allah ce ya aka yi? Jabir ya ce bashin da babana ya bari gashi ga masu bashi sun matsa, ga gonar da aka ban mana ta bino ba za ta iya biyan bashin ba, gashi kowa sai zo ce a biya shi bashi. Annabi ya ce in ka shirya biyan bashin ran da za a ci dabino din, kun gane ma'anar ci din, ba nan da ɗauka asabaka ba, kun fahimta ko? Ran da za a ci dabino din, ma'ana ran da tsintsinke dabino din, ka zo ka kira ni. Shine da aka zo ya manzo Allah ya ce ya je, annabi ya ce to ka je ka tara. Bayan ya har hada sai ya har hada su, shine sai ya ce manzo Allah to gashi na hada. Annabi ya ce ka ce duk su zo. Aka zo kowanne yana ganin guda, to wannan tarin ma ai ba zai iya biyan bashin nawa ma tukuna, in an haɗa dabinan gona gaba ɗaya ba zai iya biya ba. Shi ne sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya taho, yana zuwa sai manzon Allah kalli babban tarin da aka yi. Shi ne sai manzon Allah kewaya ɗaya, ya kewaya biyu, kewaya uku, sai zauna akai, sai ya sauka, sai ya ce to a zo a biya, a zo a auna. Shike na aka ci gaba da awo, kai tiya nawa ne naka? Tiya 500. To ɗiba ake wannan dumbujen guda ɗaya, ga sauran dumbuje dumbuje can fa, su ba ta su ake ba, dumbujen ɗaya duk sai da ya biya masu bashi bashin su. Jabir ya ce ban ga ko ɗaya ya ragu kuma a cikin wannan dabinan ba. Ina fata an fahimta. Ya ce duk an biya, an biya shi. To Jabir, shauran ka je shi ka sha sha'aninka. Shikenan sai ya ce to kuma amma ka je ka ba Abubakar da Umar labarin me ya faru. Manzon Allah ya ga wa Jabir haka. Shi da Jabir ya tafi da al'asar ya samu Abubakar ya ce Abubakar, Umar, annabi ya ce ba ku labarin abin da ya faru. Sai ai labari ya iso mana mu tun da muka an ce manzon Allah ya kewa shi, mun san dama abin zai faru kenan. Ina fata mun ci wannan abin. Jabir dan Abdullahi kenan. Allah samu marace yana ga cikin manyan sahabbai samari wanda suka ringa nakalto mana hadisan da muke jin su yanzu. Da haka samari ku ne abokan aiki, kuma ku duk wani maki ku ke hari. Da haka ku zama masu natsuwa. Lallai samari suna buƙatar shiga taitayinsu, su zama cikin natsuwa, musamman a halin fitina da muke ciki a yanzu. Su ne suke da ƙarancin gajeren tunani, wanda ya fi su zurfi da wayo sai zo ɗora su akan abin da ba daidai ba zai su taɓanna. Amma in kuma suka dage suka samu jagoranci mai kyau, to su kuma za su yi abin da in shekara 100 za a yi, su za su yi shi a cikin shekara 10 a gama. Da haka jama'a a zama cikin tunani. Da haka Jabira ga cin sabon manzon Allah, marwaita hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi roto mana hadisi daga manzon Allah ke cewa lamma buniyatil ka'batu, lokacin da aka gina ɗakin Ka'aba, zahaban nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wa Abbasun da baffansa sayyidina baffansa Abbasu suka tafi yanqulanil hijarata, suna ɗauko tubula ko kuma bululluka. Ina fatan fahimta. Faqala al-Abbasu lin-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai Abbas ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ij'al izaraka ala raqabatika, to da ka ɗauki izar kwarjallanka sai ka ɗora a wuyanka inda kake ɗora wannan bulo in ka ɗauko. Shawara ce baffan shi ya bashi. Shi ne sai ce fakharra ilal ardi, sai manzo Allah ɗauki shawarar baffan nasa. To kaga me haka zai kunta, an ɗauki izari an sa a kafaɗa, an sa a wuya, tsiraici zai bayyana kenan. Kun fahimta? Su kaga ba wando suke sa a sa pant a sa wani gajeren da abun nan ba, shine wandon shine kuma zanin. To ya ɗauka shi kenan sai tsiraici zai bayyana, sai manzo Allah sai faɗi, kafa sai ta haɗe ta faɗi a wajen. Kun fahimta? Fa kharra ila al-ardi, sai manzo Allah ya faɗa ƙasa. Wa damma hat ainahu ila sama, sai idanun suka kakkafe suna kallon sama. Faƙala, sai manzo Allah ke cewa arini izari, miƙo min wando gwarjalle na. Ina fatan fahimta.
Kenan kwarjallan ma ya faɗo wani je kenan. Sai miƙo min kwarjalle na. Fashaddahu alai, sai miƙo mai, sai ɗaura wannan kwarjallan nasa sallallahu alaihi wa sallama. Ina fata an fahimci wannan abun. Wato yanda abun ya faru, lokacin da Ka'aba ruwa ya ruguza ta, ta lalace, kafin wato lokacin da manzan Allah ya zo, manzan Allah a zamanin dai manzan Allah aka yi, sai Larabawa suka yi tunanin to bari su sake gina wannan ɗaki na Ka'aba ɗin. Kun fahimta? Sai aka tara kuɗi, aka ci duk wanda zai kawo kuɗi ya tabbatar ba kuɗin riba ba ne, ba kuɗin zina ba ne, ba kuɗin karuwa ba, ba kuɗin haram. Allahu akbar! Ku ji jahiliya malam, jahiliya ta Larabawa, suna gudun kuɗin haram ka abauta Allah da su. Ko kuna nuna abun? Suka ce duk wanda zai kawo gudunmawar da a gina aikin Ka'aba to kai da kawo kuɗin haram. Amma mu yanzu sai wani malami ya baka shawara, shikenan ka je ka ci kuɗin haram ka gina masallaci, ka je aikin hajji, babu komai. Jahiliyar Laraba suka ce ka a kawo kuɗin haram. Da haka da suka tara kuɗin, shine za mu ji hadisai na gaba, sai aka rage girman Ka'aba ɗin, tunda kuɗin haram ɗin ba su isa a gina Ka'aba ɗin ba. To a lokacin bulullukan da aka yi za a ɗora a gina Ka'aba ɗin ba su a kusa da Ka'aba, suna can wani labi ne can kwawadi. Kun fahimci wani abun? Kuma a lokacin ba wata ƙabila ta Larabawa da ta a ce ba da ita aka gina Ka'aba ba. Kun fahimta yi? Da haka kowace cikin ƙabilun Larabawa sai aka ba su adadin bulullukan da su kawo da irin contribution za su bayar wajen gina Ka'aba ɗin. To a ƙabilar 'yan ɗakin su manzan Allah, Banu Hashim, wanda aka ba shi ne da manzan Allah da Sayyidina Abbas ibn Abdul Muttalibi. Ina fata kun fahimci wani abu. Dan haka doguwar tafiya ce in za a yi. Su dai Laraba jahilai, sai mutum ya tsire shi ya ɗora kawai, sai ya ɗauko bulan akan shi, tsirecin babu komai. Ina fatan fahimta. Shine Abbas sai tausaya manzan Allah, yana ɗauko abin nan haka, sai ce cire mana shi ma ya irin nasu. Shine sai Allah ya ce bai yadda ba. Ina fatan fahimta. Haka Allah ya tsara manzan Allah bai wannan tsare ballanta matan ka ce ai ka ce tsare ci babu kyau, kai ma ai kai lokaci kaza. To shi manzan Allah bai sai ya faɗi a lokacin. Ina fatan fahimci wannan abin. Allah samu dace. Ya rage muga cewa to me alaƙar wannan hadisi da babin da malai kulla? Me alaƙar wannan hadisi da babin da malai kulla, babu fadli Makka wa bunyaniha? Saboda a wannan hadisi in mun da kyau babu labarin gine-ginen Makka. Labarin me aka kawo mana? Ka'aba. Ina fatan fahimta. Kuma ƙa'ida dama shine idan aka karanto aka ce babu kaza, wannan ya kamata duk masu karatu su lura da shi. Aka ce babu kaza, malami ce babin kaza, to dole duk hadisan da zai kawo da ayoyin da zai kawo ka san alaƙarsu da wannan babi ɗin. Ina fatan fahimci wannan abun. To shine zaka fa'idanti da wannan littafi ɗin. To yanzu me alaƙar wannan hadisi da wannan babi ɗin? Da cewa babu fadil Ka'aba, sai mu ce zahir ba matsala, yanzu kowa zai iya ganewa ko? To amma falalan Makka ya ce da gine-ginenta. To mala sai ce ita Ka'aba ba gine-gine bace daga gine-ginen Ka'aba, ginen Makka. To ai ku bi abibi ya ce fadl Makka wa bunyaniha, falala abu bi kenan zai kawo, gine-ginen da kuma mene ita kanta Makka din. Eh, to malam Abar ya ce ita Ka'aba ita ce ta jawo falalan mene gine-ginen ita abin nan din Ka'aba din, ita Makka din gaba ɗaya. To wallahi sa'an wasu malaman suka ce gaskiya ba su gane menene alaƙar waɗannan ayoyi da wannan hadisi da malai ya kawo da wannan babu da Bukhari ya kawo ba. Ina fata an fahimci wannan abun. Amma Ibn Hajar da Imamul Aini masharin Fathul Bari da Umdatul Qari suka ce su suna fahimtar dalilin da yasa malai ya kawo wannan hadisi a wannan babi da ya kawo shine abin da Abar ya faɗa. Ita Ka'aba ɗin ai ita ce dalilin mene gine-ginen Ka'aba ɗin. Da haka tana samun alfarma ne ita Maka ɗin da alfarma ita wannan Ka'aba ɗin. Ina fatan fahimta. Don haka shi wannan gari na Maka da gine-ginen suna da falala. Kun fahimci wani abun? Da falalan mene? Da falala ita Ka'aba ɗin. To abin da zai ƙara fito da wannan ma'anar fili shine babukan za mu karanta a gaba, shine babun da yake bayanin alfarman harami, cewa harami wato garin Makka ɗin da wasu wurare da Allah ya iyakance cewa su ne haramin Makka. Ina fatan fahimci wani abun. Allah ya haramta mene? Kar a yaƙi a ciki, Ka a zubar da jinin wani. Ina fatan fahimta. Sannan Allah ce ko da dabbar da ke ciki ita kanta ita ma ta samu aminci. Bishiya da ta fito a cikin Makka ka a tsinke ta, kaza da kaza. Wannan ya zama tana da alfarma kenan. Wannan an kulli wayannan ayoyi falala harami gaba ɗaya, to sai zama Makkan da gine-ginen sun samu alfarma kenan. Ina fata an fahimci wannan abin. Allah samu dace. Malam yake cewa حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله أن عبد الله بن محمد بن أبي بكر أخبر عبد الله بن عمر عن عائشة رضي الله عنهم زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لها: ألم تر أن قومك لما بنوا الكعبة اقتصروا على قواعد إبراهيم؟ فقلت: يا رسول الله، ألا تردها على قواعد إبراهيم؟ قال: لولا حدثان قومك بالكفر لفعلت. قال عبد الله رضي الله عنه: لئن كانت عائشة رضي الله عنها سمعت هذا من رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أرى رسول الله صلى الله عليه وسلم ترك استلام الركنين اللذين يليان الحجر إلا أن البيت لم يتمم على قواعد إبراهيم. Wannan hadisi an samo daga Muhammad ibn Abi Bakar an Abdul, ya ce anna Abdullahi ibn Muhammad ibn Abi Bakar, Abdullahi dan Muhammad dan Abubakar. Manzan Allah yana a wato sai na Abubakar As-Siddiq yana da ɗa mai suna wane? Muhammad. Da ya faɗa sai sa mai shi kuma Abdullahi. To shi wannan Abdullahi jikan wa kenan? Jikan Sayyidina Abubakar. Yau kuma kajo shi ke karantar da Abdullahi dan Umar. Ina fatan fahimta. Ya ce akhbara Abdullahi bin Umara, ya ba Abdullahi dan Umar hadisi. Shine ake cewa riwayatul akabir anil asagir, ruwayar manyan malamai daga 'yan mutsumutsin malamai. Dan kaga shi wannan tabi'i ne, kaga ba haɗa shi da sahabi irin Abdullahi dan Umar ba. Ya halarsa a haka. Ina fatan fahimci wani abun. Sai ke cewa to Abdullahi dan Umar, Abdullahi dan Muhammad Abubakar ya ba Abdullahi dan Umar hadisi an Aisha radiyallahu anha anhum, daga Nana Aisha, Allah ƙara masa yarda. Sai ce zaujin Nabi sallallahu alaihi wa sallama, wato matar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala laha, tace ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce da ita: alam tara, ko kuma alam tarai anna qaumaki lamma banawul ka'aba, baki gani baki Aisha, danginki lokacin da suka tashi gina Ka'aba, iktasaru ala qawaidi Ibrahima, sun takaita daga foundation da Annabi Ibrahim ya gina ta. Fa qultu, sai na Aisha ta ce: ya Rasulullah, ya manzan Allah, ala taruddaha ala qawaid Ibrahim? To me yasa baka rusa ta ba, ka maida ita akan foundation din Annabi Ibrahim? Qala, sai manzo Allah ce: laula hidthanu qaumiki bil kufr, ba dan danginki ba su daɗe da barin kafirci ba, la fa'altu, da sun aikata haka din. Amma yanzu ba su daɗe ba da barin kafirci, in zo in rushe Ka'aba in ce zan canza mata salo, zai haifar da matsala. Ina fatan fahimta. Faqala Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu, sai Abdullahi dan Umar Allah ƙara masa da ya ce: la in kanat Aisha radiyallahu anha sami'at hadha min rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, in ya zan Aisha lalle ta ji wannan magana daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ma ura rasulullahi sallallahu alaihi wasallama taraka istilamar rukunaini, to ina ganin ba abin da ya hana manzon Allah ya shafi rukunai guda biyu, alladaini yaliyanil hijr, waɗanda suke biye da Hijir wanda aka sa suna Hijir Ismail. Ina fatan fahimta. Wayannan rukunan da ke wajen, ina ganin ba abin da ya sa manzon Allah bai shafe su ba, illa annal baita lam yutammam ala qawaid Ibrahima, sai dai dan ɗakin Ka'aba din ba a cika ginin shi ba a bisa ka'idoji ko foundation da Annabi Ibrahim ya gina Ka'aba akan shi. Dan kuma ci wani abin da yake cewa shi wannan sahabi, Aisha ce an je aikin hajji, ina fatan fahimci wani abun, sai ta ce tana so, sai ta ji labari manzan Allah ya yi sallah a Ka'aba da matansa.
To ita kuma kan kumanta dama tana al'ada fa. To shi da ta samu tsarki ce, to ni wannan so je a kai ni abin nan sallah din. Sai annabi ya ce a je ina mai mukullin Ka'aba a buɗe masa. Ya ce sai mai mukullin Ka'aba ya ce ai ba ma buɗewa da dare tun a jahiliya da musulunci, sai dai manzo Allah zai ce ko a buɗe sai a buɗe. Sai aka ce a to yanzu a je nan wajen, ta je cikin hijir din ta yi sallah a wajen. Shina ta ce ya Rasulullah, to dama nan Ka'aba ne. Ta ce ai dama nan din ma Ka'aba ne, cikin hijir Ismail din. To ya abin ya face annabi ki ga mata, kin ji abin da ya fara sanda za a gina Ka'aba, kuɗin halas aka so a gina da shi, ba su da kuɗi, sai suka gina daidai da kuɗin da suke da shi kawai, sai aka rage girman mene Ka'aba din. Sai na Aisha ta ce to a rushe mana, tun da yanzu muke da gwamnati, a gina yadda Annabi Ibrahim ya gina, ko ba haka ba? Sai manzo Allah ce a'a, akwai wata matsala da ke kuma ba ke gani ba. Ya ce ba su da barin kafirci ba, idan na zo na gina na rushe Ka'aba yanzu na ce zan gina sabuwa yanzu, to za a samu matsaloli daban-daban. Ina fata an fahimta. Za a samu matsalar na farko, wa za su ga cewa to anya wannan ko addinin Ibrahim ɗin yake kira zuwa gare shi kuwa? Yana ta mana magana cewa anittabi millata Ibrahima, to amma ga aikin Annabi Ibrahim ɗin yana so ya rushe. Ina fata kuma ta wani abun. Wasu malaman haka suka fahimta, amma ni bai yarda da wani ra'ayin ba. Kun san dalili? Saboda ai a cikin waɗanda suka taƙaita Ka'aba ɗin daga lokacin ai suna nan a raye galibansu. Ina fata kun fahimta. Musamman ga Abbas ma wanda da shi aka gina Ka'aba ɗin, ga yayin manzon Allah a cikin sau'in shi suke tare da su aka yi wannan aikin Ka'aba ɗin. An bance wani abun. Wasu malamai suka ce abin da ya sa manzon Allah bai rushe Ka'aba ba, abin da yake tsoro da su shine akwai alfahari na jahiliyanci cewa ba a da wata kabila ta keɓanta da wata falala ba. Akan falala ƙwara sai a yaƙin shekara 50. To yanzu idan manzon Allah ya zo ya ce bari ya rushe Ka'aba shi ya gina ta, yanzu alfarmar ta koma wajen wa kenan? Ta koma wajen manzon Allah. Sai manzon ya ce to kada wannan hamiyya ta jahiliya fa ta taso musu a yanzu. Ina fata an fahimci wannan abun. To na fi ganin wannan tafi kusa da dacewa da abun. Ina fata an fahimci abun. Allah samu dace. To wannan dai shi ma dan uwan ɗayan hadisin dai yana nuna falalar ita Ka'aba, wanda ba extension kuma za a samu falalar ita kuma garin Makka ɗin da gine-ginen Makka ɗin insha Allah. Allah samu dace. Sannan hadisin yana ɗauke da wata mas'ala mai mahimmanci, shine faɗin manzon Allah cewa laula anna qaumaki hadithu ahadin bil kufri, ba dan ba zai kafirci ba da na yi kaza. Shine malamai suke cewa wata suka samu wata ƙa'ida cewa dar'ul mafasid muqaddamun ala jalabil manafi. Idan ya zama abu guda biyu ne za a yi yanzu, in za ka yi zo kai abin sai a samu wasu fa'idoji alkhairai, amma in ka yi shi kuma akwai matsaloli a ƙarƙashinsa. Ina fatan fahimta. To in ka ƙin kuma za a iya tunkuɗe wannan ɓannar da ƙin yin naka. Suka ce to a nan ba maslahar za ka kalla ba, an fi ka fifita tunkuɗe ɓannar akan ja wannan maslaha ɗin. Ina fata kun mance wannan abun. Yanzu wani gida ne ake rikici, yanzu idan ka je ka rushe shi, ina fatan fahimta, zai baka dama ka ɗauki haƙƙin mai gidan. Misali ana rikici misali ka ba wani mai haƙƙi haƙƙinsa, amma kuma ƙarƙashin wannan akwai yiwuwar kuma rushe gidan da za ka yi ya haifar da yaƙe-yaƙe da kashe-kashe da zubar da jini wannan abun. Ina fatan fahimci wannan abun. Mai yiwuwa ma gidan ya zama bai da amfani, an kallaya shi ba komai a wajen. Sai aka ce to sai ka haƙura ka ɗauki wata maslaha daban. Shine abin da manzo Allah ya ce yanzu ni ba zan wannan abun ba, amma ke Aisha zo ki gani. Sai je tona ya kwakula ya fito mata da foundation na Annabi Ibrahim. Ya ce kin ga nan wajen? Eh. Kin ga wannan bululuka? Eh. To su ne ginin Annabi Ibrahim. Mai yiwuwa Allah ya tsawon rai gare ki, lokaci kai za a canza gina Ka'aba din, to sai ki nuna mutane wannan aiki din. Ina fatan fahimta. Ita shari'ar musulunci gaba ɗaya kusan ta gina akan menene? Akan maslaha. Kun fahimci wannan abun? Ta gina akan maslaha, ba ta gina akan hamasa ba. Su samari kullum idan suka tashi abu, kawai abu na zahiri suke kallo, ba sa dogon tare me ke biyo bayan wannan abu kaza in an yi shi. Ina fatan fahimci wannan abun. Shi sa lokacin Sayyidina Usman radiyallahu anhu da wayannan khawarijawa suka tashi za su kashe Sayyidina Usman, Sayyidina Ali ya zaro takobi ya ce aje ina Hassan da Husaini, aka je ku ba mu izini mu zo mu yaƙe su. Usman ya ce a'a.
Abu Huraira ya ce, khalifan musulmi, ka ba mu dama mu yaƙe. Sai ce a Aisha ta ce da Hafsa, ka ba mu dama mu yaƙi. Aka sun dai yi ƙoƙarin a yaƙi wa'annan khawarija. Sai na sai ce dan ni kaɗai, idan dai har suna sallah, musulmai ne, to ku bar su da wannan abu, amma dan ni kaɗai ba zan yi da a zubar da jinin musulmi ba. Ina fata an fahimci wannan abun. To kaga a nan me Usman ya kalla? Fitina. Yanzu an ce akan shi kaɗai a yaƙe shi, wanda ma ba ruwan shi za ta shafe shi, za a yi wannan a yaƙi din, babu shakka a yaƙin mai yiwa a ci nasara, mai ba a ci nasara ba, mai yiwa a gama yaƙin a sati ɗaya, mai yiwa kuma ya ɗauki shekaru ana yi. Ina fatan fahimci wannan abun. Sai Usman ya zaɓi shi jinin shi ya zuba shi kaɗai, sannan musulmi su zauna lafiya. Ina fatan fahimci wannan abun. Don haka duk abin da za ka yi, ya kai ɗan uwa, ana kallon maslaha a cikin abun. Ka tsaya kai tunanin menene zai kai ya komo a cikin abin da za a yi din. Ina fatan fahimta. Idan an samu maslaha rajiha, ina fatan kuma wani abun, to sai a yi. Amma in maslahar marjuha ce, ba ita tafi amfani, za ta fi amfani ba, to sai ka rubuta wannan abun. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah samu dace. Idan mutum na son ƙara bayani, ku je kanta littafin Dr. Muhammad Ali Sulabi akan kashe Sayyidina Usman, ya tattauna matsala ta masalahi a wannan waje din, da littafin Abdullahi Bassam Umda Tawdihul Ahkam a cikin mujalladi na farko, wajen da yake bayanin kan masalih da addinin musulunci gina akai. Lalle duk ɗalibin ilimi na so ya karanta ya fanci masalih a cikin addinin musulunci. Allah samu dace. Malai yake cewa ko sai na Abdullahi Umar ke cewa, to tun da kwasha ta ban labari, ni ma na ga wani abu lokacin da muke haji da manzon Allah. Dan lokacin da manzon Allah yake dawafi, in ya zo rukunin Yaman yana shafar rukunin Yaman, in ya zo Hajarul Aswadi yana shafar Hajar Aswadi, har in ya samu dama ya kai mai kisma. To amma wancan rukunan guda biyu na wajen Hijir Ismail, sai ce sai ga manzon Allah baya kula su. Sai ce to yana ganin ba abin da ya sa manzon Allah bai taɓa na rukunan ba, sai dan ba suna kan ƙawa'id na Annabi Ibrahim ba ne. Shi ya lura da haka, ina fatan fahimta, amma bai san dalili ba. Shi ne da Nana Aisha take karanta da shi ke sanin wannan abu. Da fatan fahimci wannan abun. Allah sa mu dace. Malik ke cewa haddasana Musaddadin ko قال حدثنا أبو الأحوص حدثنا الأشعث عن الأسود بن يزيد عن عائشة رضي الله عنها قالت: سألت النبي صلى الله عليه وآله وسلم عن الجدر أمن البيت هو؟ قال: نعم. قلت: فما لهم لم يدخلوه في البيت؟ قال: إن قومك قصرت بهم النفقة. قلت: فما شأن بابه مرتفعا؟ قال: فعل ذلك قومك ليدخلوا من شاءوا ويمنعوا من شاءوا، ولولا أن قومك حديث أحدهم بالجاهلية فأن تنكر قلوبهم أن أدخل الجدر في البيت وأن ألصق بابه بالأرض لفعلت كنا. Ina fatan fahimta. Wannan hadisi dai hadisin Aisha ne aka sake samo shi ta wata hanya. Wancan an samo shi ta hanyar Abdullahi dan Muhammad dan Abubakar, wannan kuma an samu daga hanyar Yazidu Aswad ibn Yazida daga Nana Aisha, Allah ƙara mata yadda. Qalat, ta ce: sa'altu nabiyya sallallahu alaihi wa sallama anil jadri, na tambayi manzon Allah game da aljadar, shine dai alhijir din. Ina fatan fahimta. Aljadar shine dai alhijir, wannan hijir da ake cewa Hijir Isma'il. Yake cewa aminal baiti huwa, shin wannan ɗaki ɗin shi ma yana ga cikin ɗakin Ka'aba ne? Qala na'am, sai manzo Allah ce da ta eh. Qultu, sai ni na Aisha sai na ce da manzo Allah, fa ma lahum lam yudkhiluhu fil baiti, menene yasa to ba su shigar da wannan jadar ɗin a cikin ɗakin Ka'aba ba? Qala, sai manzon Allah ya ce da ita, inna qaumaki qassara bihim nafaqa, danginki kuɗin da za su gina Ka'aba sun masa kaɗan. An fahimta? Qultu, sai ni kuma na ce, fa ma sha'anu babi murtafi'an, to me yasa ƙofar ita Ka'aba take a sama? Duk ƙofa ana ya ƙasa, amma ita Ka'aba ɗin fa ƙofa a sama take. Kun fahimta? In za ka shiga ɗaki ba kawai shiga za ka yi haka ba. A to ita Ka'aba sai ka taka tsani. In ka taka tsani ka je can, sai ka je sai akwai wani tsani, sai ka sauka ta shiga. Shi ne ce to me yasa ƙofa kowane ɗaki a ƙasa, ita kuma ta Ka'aba a sama? Kala, sai manzo Allah ya ce, fa'ala zalika qaumuki, danginki sun yi haka ne, lidukhilu man sha'u, dan su shigar da wanda suka ga dama Ka'aba, wa yamna'u man sha'u, in suka dama kuma su hana wanda suka ga dama. Ina fatan fahimta.
Yawwa, walaula anna qaumaki, ya ce ba dan danginki ba, hadithun ahaduhum bil jahiliya, rabansu da jahiliya bai daɗe ba, fa khafu an tunkira qulubuhum, ni kuma na tsoron kada zukatansu su musanta abin da zo da shi ɗin nan, ko an udkhila al-jadar bil baiti, akan in shigar da wannan ɗakin Hijir Isma'il cikin ɗakin Ka'aba, wa an ulsika babahu bil baiti, kuma akan hada in dan fara kofarsa da ƙasa. Ina fatan fahimta. Sai malamai ka ce sai ka kawo jawabu laula al mahzuf kenan, shine la fa'altu, ba dan gudun haka din ba to da na aikata haka din. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah samu dace. To kaga wannan ruwa kamar da aka ce in ka ji Bukhari yana maimaita ruwa ba haka nan kawai ke maimaita ta ba. Can kaga ko a wajen ruwaya daban, malaman shi daban, sannan ɗaliban Aisha can daban, nan daban. Sannan wannan ruwaya ta Aswad ibn Yazida ta zo da ƙare-ƙaren da kuma wacce ruwaya ta Abdullahi dan Muhammad dan Abubakar ya zo da ita. Ina fatan fahimta. Yanzu nan kun ji cewa ita ce na ke tambaya, to a shi wannan jadar ɗin, ma'ana hijir ɗin, aminal baiti huwa, yana daga cikin ɗakin Ka'aba shi ma? Annabi ya ce da ta eh. Ina fatan fahimta wannan abun. To shine sai malamai suka ce shi dai wannan jadar ɗin, ɗakin abin nan ɗin, Hijir Ismail ɗin, an ce tsawon shi kafa taku abin nan ne ko 39. Ina fatan fahimta, inda aka rage ba shigar ɗin ba kenan, taku 39. To gaba ɗayan shi ne yana cikin Ka'aba ɗin. Wasu ma suka ce to tunda manzon Allah ya faɗo nan, ta tambaye shi duka yana cikin, sai manzon Allah ce da ta eh. Sai aka ce to dukkan shi ne yana cikin mene? Ɗakin Ka'aba ɗin. Amma za mu zo mu kanta a ruwaya ƙarshe a wannan babi, a wannan hadisi ɗin, manzon Allah ya gaya mata a'a, ɗani ko zira'i 6 daga cikin wannan 39 shine ke cikin mene? Ɗakin Ka'aba ɗin. Ina fatan fahimta. Allah samu dace. Fa'idar wannan yanzu, idan da zaka je aikin hajji baka samu kai sallah a cikin ɗakin Ka'aba ba, idan ka je kai sallah daidai wannan wajen, to kai sallah cikin Ka'aba kai ma. Ina fatan fahimta. Ban sani ko ana bar mutane su sallah wajen, wallahi alamu. Ina sa Alhaji Murtala? Ina fatan fahimta. Ana bar mutane su sallah a wajen ko askara suna hana, wallahi alamu dai. Amma in ka samu dai kai sallah a wajen kamar da manzo Allah na Aisha, to kai ma kai sallah cikin Ka'aba. Allah samu dace. Shine ke cewa sai ta tambayi manzon Allah kuma, to manzon Allah me yasa ƙofar take a sama? Shine sai ce rowa ce da alfahari, wanda suka ga dama su ba shi dama shiga, wanda kuma ba su ga dama ba in ya zo shiga shikenan ba za a ba shi dama ba. Shine manzon Allah ya ci alwashi cewa in Allah ya ba shi tsawon rai ya samu dama ko kuma lokaci yayi wata ta yi, to a mai da ƙofa ƙasa. Ina fata an fahimci wannan abin. Allah samu dace. Yace haddathana Abdullah bin Ismail haddathana Abu Usama an Hisham an Abi an Aisha radhiyallahu anha qalat qala li Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama laula hadathatu qaumiki bil kufri lanaqadtu al baita thumma labanaytuhu ala asasi Ibrahim alaihi salam fa inna Quraishan istaqsarat bi bina'uha istaqsarat bina'ahu wa ja'altu lahu khalfan. Qala Abu Muawiya haddathana Hisham khalfan ya'ani baban. Wannan kuma ruwa an samo ta daga dai Abu Usama an Hisham, ya samar ga Hisham an Abi daga babansa. Waye babansa? Wa baban Hisham? Urwa ibn Zubair. Ina fatan fahimta. Shi kuma daga Aisha, Allah ƙara mata yadda, ƙala ta ce ƙala li Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzan Allah tsira da amincin Allah ta gare shi ya ce da ni laula hadathatu qaumiki bil kufr, ba dan danginki ba su daɗe da barin kafirci ba, lanaqattul baita, da na warware ɗakin Ka'aba, thumma labanaituhu ala asas Ibrahim, sannan in gina shi a bisa foundation na Annabi Ibrahim. Fa inna Quraishan, domin Quraishawa su ne dangin nata kenan, istaqsarat bina'ahu, sun takaita ginin ɗakin Ka'aba ɗin, waja'altu lahu khalfan, kuma da bayan na gama gina sai na sa masa wata ƙofa ta baya. Qala Abu Muawiya, Abu Muawiya ɗaya daga cikin marwaitan hadisi ɗin daga Abu Usama sai ce haddathana Hishamun, Hishamun ya ba mu hadisi cewa khalfan, ma'ana wannan kalma zuwa cikin cewa la ja'altu khalfan ɗin nan, me ma'anar khalfan ɗin? Sai ce ya'ani baban, yana nufin ƙofa kenan. Ina fata kun fahimta.
Wannan ƙarin da ta zo shi a wannan riwaya shine cewa manzon Allah a nufin shi idan da zai samu dama, idan ya tashi gina ɗakin Ka'aba, bayan ya sauko da ƙofar take a sama da ta dawo ƙasa, to kuma zai wata ƙofa ta baya kenan. Zai zama Ka'aba tana da ƙofa guda biyu, ƙofar shiga da ƙofar fita. Ina fatan fahimta, babun sharqiya da babun garbiya. Ina fatan fahimta. Shi manzo Allah ce da zai samu dama da sai yayi haka. Shi kuma Abu Muawiya, ina fatan fahimta, sai yake cewa Hisham ya ba mu hadisi, shine fassara mana khalfan ɗin me ma'anar shi, shine yana ga abin da ake cewa garibul hadith ko me khalfan, sai ya ce baban, dan kaka ɗauki ma'ana khalfu baya, to ba baya ake nufi ana wajen ba. Kaga matsalar kenan. Kaga idan ka je ka ɗauki kamus, ka ɗauki Munjid, in ya gama khalfan duk aina zai kare maka abin da ke baya kenan, sai ka zo kai ta kokawa da hadisin ka kasa gane ma'anar shi. Ina fatan fahimta. Ko kuma a fassara ba haka ba, kuma a ta bala'i akan haka din, ka ce duk malamai ba su gane ba. Ka wani malami da zo wai ya gano cewa duk inda ake kallo, musulmi suke kallo a Najeriya, suna kallon wai ba gabas suke kallo suna sallah ba. Ina fatan fahimta. Kawai ai ba a kalli seti wasu na wata na'ura yana so na mutane ga inda Ka'aba take da inda take. Ina fatan fahimta. Haka ake fama da wannan matsalolin, sai wani kawai je a dan bai mai babban tunani, ko kuma je tsinto wata makalma ko dan wata ma'ana wadda malamai sun gama ta take da shi, sai ga ya zo da sabon abu, sai zo a ta rikici akan wannan abu da ke gani shine sabo yanzu. Shi sa muke ba kanmu shawara da mu sauran ɗalibai, shine muna da malamai magabata a ƙasar nan, muna da malamai magabata a duniya a yanzu, malamai da suke da'awa zuwa ga salafiyanci, malamai da sun ansa sunan malamai na gaskiya. Kar ka taɓa ɗauko wancan ka ga cewa kai yanzu ka fahimta kai kaɗai, ka ringa tuntuɓa manyan malamai tukuna su gaya maka abin. Kuma in sun gama maka jahin abin, ka ringa amsa, kakkai gaban kanka. Ina fata an fahimci wani abin. Allah samu dace. To wannan muta'aliki kun ganin da ya ce qala Abu Muawiya, shi Imam Bukhari kaga abe zan Abu Muawiya ba, dan haka ya zama wannan ta'aliki ne kenan. Sai aka ce wannan ta'aliki na Abu Muawiya, Imam Muslim da Imam Nasa'i sun fitar da wannan ta'aliki da isnadi wanda ke ingantacce. Ina fatan fahimci wannan abin. Allah samu dace. Malai ce haddasana Bayan bin Amr, haddasana Yazidu, haddasana Jarir bin Hazim, haddasana Yazid bin Ruman an Urwata an Aisha radiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama qala laha: ya Aisha, laula anna qaumaki hadithu ahadin bi jahiliyatin لأمرت بالبيت فهدم فأدخلت فيه ما أخرج منه وألزقته بالأرض وجعلت له بابين، بابا شرقيا وبابا غربيا، فبلغت به أساس إبراهيم، فذلك الذي حمل ابن الزبير رضي الله عنهما على هدمه. قال يزيد: وشهدت ابن الزبير حين هدمه وبناه وأدخل فيه من الحجر، وقد رأيت أساس إبراهيم حجارة كأسنمة الإبل. قال جرير: فقلت له: أين موضعه؟ قال: أريكه الآن. فدخلت معه الحجر فأشار إلى مكان فقال: ها هنا. قال: فحذرت من الحجر 6 أذرع أو نحوها. Wannan hadisi dai an samu shi ga Urwa ɗan Zubair, Allah ƙara masa yadda, shi kuma ya samu daga gwaggwansa Nana Aisha, Allah ƙara mata yadda. Ta ce anna ya ce anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala laha, manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce wa Nana Aisha, Allah ƙara mata yadda, ya Aisha, ya ce yake Aisha, laula anna qaumaki hadithu ahadin bi jahiliyatin, ba dan danginki ba ba su daɗe da barin jahiliya ba, la'amartu bil baiti fahudima, da na ba da umarni a rushe ɗakin Ka'aba, fa dakhaltu fi ma ukhrija minhu, in shigar da abin da aka fitar daga cikinsa, wa alzaktuhu bil ardi, da na ɗan farashi da ƙasa, yana nufin ƙofar kenan. Sai ya ce waja'altu lahu babaini, da sai in sa wa Ka'aba ta ɗau wato ƙofofi guda biyu, baban sharqiyan, ƙofa ɗaya tana kallon gabas, wa baban garbiyan, ƙofa ɗaya tana kallon yamma. Fa balagtu bihi asasa Ibrahima, da sai na kai shi asalin asasin da Annabi Ibrahim ya gina Ka'aba a kansa. Fa dhalika alladhi hamala ibn Zubair radiyallahu anhuma ala hadmi. Wannan shine yasa Abdullahi dan Umar dan Zubair ya rushe ɗakin Ka'aba a zamaninsa. Ina fata an fahimci wannan abun. Allah sa mu dace. Qala Yazidu, sai Yazidu yake cewa arrawi, wannan Yazidu kenan, arrawi an Urwa kenan. Sai ya ce wa shahidtu ibn Zubair hina hadamahu, ina nan san da Abdullahi dan Zubair ya rushe ɗakin Ka'aba, wa banahu, kuma gina sa, wa adkhala fihi min al-hijr, ya shigar da abin da aka fitar daga cikin wannan Hijr Ismail din. Wa qad ra'aytu asasa Ibrahim, shi Yazid yake cewa ni da kaina na ga foundation da bulluka na Annabi Ibrahim, hijaratan, sai na gansu wasu tubula ne, ka asnimatil ibli, kai ka ce kamar tozan raƙumi. Ina fatan fahimta. Qala Jariru, sai Jariru yake cewa fa qultu lahu, sai na ce da malami na Yazidu, aina mawdi'uhu, to a ina wurin da foundation ɗin Annabi Ibrahim yake, a ina yake yanzu haka? Qala, sai ce urika hul'ana, yanzu ko zan nuna maka shi. Fa dakhaltu ma'ahu al-hijra, sai muka je da ni da shi muka shiga wannan hijir ɗin. Fa ashara ila makanin, sai Abdullahi, sai Yazid yake nuna min, yi min ishara zuwa ga wani waje. Fa qala, sai ce ha huna, kaga inda wajen yake nan wajen. Qala Jarir, sai Jarir sai ce fa hazartu min al-hijri sittata azri'in aw nahwaha, sai na kwatanta, na kimanta, na auna daga ɗakin Ka'aba zuwa hijir ɗin, a cikin hijir ɗin daidai inda aka nuna min da foundation ɗin Annabi yake, sai na ga zira'i 6 ne da ko kuma ga makamancin haka ko ɗan abin da ya fi haka ɗai. Ina fata an fahimci wannan abin. Allah samu dace. To wannan abin da ya faru lokacin zamanin sai na Abdullahi dan Umar ko lokacin Abdullahi dan Zubair, suna tarkatarkar siyasa da Banu Umayya. Ina fata an fahimta. Lokacin mulkin najin Yazidu ibn Muawiya, lokacin sai ya zama Abdullahi dan Zubair ya ware yana cin gashin kansa a garin Makka. Sai aka aiko sojoji suka zo za su yaƙi Abdullahi dan Zubair yana Maka. Har wani aka samu sahabi ya jera masu wazi cewa kun san dai Allah ya haramta yaƙi a Maka ko? Manzan Allah, hadisi na cin Sahih Muslim, manzan Allah ya hana yaƙi a garin ɗakin Allah ko? Sai ya ce wai ai shi kwamandan da Yazid ya turo cewa ai Maka ba ta tsare mutumin da yake ɗan ta'adda, da haka za a yaƙe shi ko da yana cikin Ka'aba. Ina fatan fahimta. Ka ganda masu mulki ke halartar da kansu abaibai da shubha. Ina fatan fahimta wani abu. Yanzu haka azzaluman shugaban ku suke halartar da abubuwa da shubha, su samu miyagun malami su ba su miyagun fatawa. Ce ai algafata ranka dai in an yi kaza babu matsala. Allah shi kyauta. Shikenan sai suka sa manjanik, abin nan, wannan abin da ake harba makami da shi, majaujawa, suka sa irin bom na wancan zamanin da ake da shi, akan ga harbawa cikin ɗakin Allah. Ina fatan fahimci wannan abin. Aka yi wannan yaƙi dai, ƙarshe ana cikin yaƙin ne ma shi Yazid ya mutu, wannan khalifa na lokacin. Lokacin da mutu shi ne sai kuma wacce runduna ta ruguje, sai zama Abdullahi dan Zubair ya samu tsira, ya samu keɓantuwa da mulkin yankin Makka da abin da ya makwabtace ta. Ina fatan fahimta. To sakamakon wannan yaƙin da aka yi sai zama bama baman da aka jefa sun sa Ka'aba ta yi rauni, da ka taɓa sai kai tana, ko da tsuntsuwa ka ce sau kai sai ga tana ɓarɓasa. Ka ga zama dole sai an mene, sai an rushe Ka'aba kenan. To suna ganin girman Ka'aba, har wasu ma suna cewa Abdullahi dan Zubair dan me zai rushe Ka'aba? Ina fatan fahimta. Shine kawo musu wannan hadisi, ya je da kanshi ya fara ruguje ta. Shine da ya tashi, to sai gwaggwansa na sharga mai, to kaji yadda muka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce zo ki nuna mai inda wajen ke, ta nuna mai inda asalin Ka'aba yake. Da ta nuna mai shikenan sai ya je ci gaba da aiki. Aka rushe Ka'aba, ana gina, to gina can ƙasa bulo din, ana ta haƙa, ana ta haƙawa, har Abdullahi Zubair yana ya fara jin tsammanin anya kuwa ko za a ga wannan foundation din na Annabi Ibrahim din. Sai Allah sai aka gano shi, sai aka gina Ka'aba a bisa tsarin da manzon Allah ke nufi. Kun fahimci abin? Aka shigar da hijir din a ciki, sannan kuma aka sa ƙofofi guda biyu. Ina ba ta fahimci wannan abin. So yanzu burin manzon Allah ya cika sallallahu alaihi wa sallama. Amma ka san siyasa, Allah kyauta mala, ai siyasa matsala ce. Ina ba ta fahimci wannan abu. Allah shi kyauta. Shikenan sai lokacin da su kuma suka ci, lokacin da Marwan ina jin hau mulki, dan gidan Yazidu, sai aka dawo da wannan yaƙi da aka turo Hajjaj bin Yusuf ya zama shine kwamanda, zai kuma yaƙi Ka'aba din. Lokacin da har dai Hajjaj a ƙarshe dai Ya ci nasara akan Abdullah dan Zubair, ya kama shi. Shi Abdullah dan Zubair, kar ku manta fa, sahabi na na Asma'u ta haife shi. Nana Asma'u ko yayar Nana Aisha ce, yar gidan sai na Abubakar, matar Zubair ibn al-Awam, ɗaya daga cikin 'yan aljanna guda 10 da manzon Allah ce tun yana da shi ma ɗan aljanna ne. Amma aka zo aka yanka shi, aka kai mata kan. Allahu akbar. Ya je ce ga kan ɗan kenan, ta mai miyagun addu'o'i. Ina ba ta fahimta. Amma kun ga a lokacin, kula da kyau, me yasa kuna nufin sauran sahabbai da sauran malamai sun yarda da wannan abin da wannan sarakuna suke yi? Eh, wannan abin da aka yi shari'a musulunci ne? To me yasa ba su faɗa da su ba, su tawaye, su zanga zanga, su ɗauko makami? Shine magana muke, ana kallon maslaha. Ina fata kana kallon me zai je ya komo. Da haka babu ba daga cikin aqidar mu ɗaukan makami. Ina fata an fahimci wani abu. Yanzu a musamman ko a da ka ɗauki makami da mai mulki, to ka halatta kanka jinin shi, ka halatta mai jinin ka kenan, da ke ta alfarma, da wulaƙanta duk wata alfarma, har da wulaƙanta addini da ruguje addini din. Ina fata an fahimci abun. Ka halatta a wulaƙanta addini, a ruguzar addini din. Amma sahabbai na lokacin suna ganin suka sai dai su ki abun ko kuma su faɗa a wajen wa'azi kamar da muke yanzu, har ku koma lokacin da Allah zai kawo muku canjin al'amura. Amma ba su ɗauki makami ba. Amma yanzu duniya wani tsaban sabon salon yaƙi da musulunci ne aka ƙirƙiro. Sai a ji a samu wasu a ziga su, a harzuka su, kamar da aka so a mana mu ɗaliban Malam Albani. Ba hanyoyi kala-kala da a wadan a harzuka mu kala-kala, hanya salo kaza a canza salo kaza, a yi mitin a waje kaza, a yi mitin waje kaza, a ƙirƙiro, a turo kaza, a duk sun yi. To alhamdulillah, mala ya kanta da manhaji na salafiya, ba hana ya koya mana ba. Ina fatan fahimta. Yana mana matakan da ake bi duk wani situation, duk yana zaka tsinci kanka, musulunci yana da solution a cikin shi. Sai dai ba da awa sunna kake ba, amma idan zaka tsinci kanka, to musulunci ya baka mafita mafi alkhairi a rayuwarka. Ina fatan fahimci wani abun. Haka kashe Malam Jafar, an kashe Malam Jafar da nufin mene? A harzika Ahlus sunna, ku fito a haharbe ku, a rushe masallatanku, a hana karatun Qur'ani, hana wa'azi. Ina fatan fahimta. A sa takunkumi kaza, a ba wani kaza, ai kaza, duk wannan. Shi sa ku je ku ɗauki littafin Rabi ibn Abdulhadi al-Mudkhali, wannan sharhu sunna da yi akan magana da'atu wulatul umuri, za ku tattauna yadda tattauna matsalolin, irin yadda a yanzu aka canza al'amarin. Kuna yin wannan abu shikenan kwalatar kanku. Kafuran duniya sun gama gane fafatawa da musulmi gaba da gaba suna cin nasara in Allah ba su a lokaci, amma kuma suna tafka mummunan asara, kamar abin da ya faru a ƙasar Libya. Sun ci nasara, amma sai da aka yi shekara ana yaƙin, shekara 21 tsakanin su Umar Mukhtar da sojojin ƙasar mulkin mallaka ta Libya. Shekara 21 suna tafka asara. Ko a Najeriya kuna ganin iyayenmu da kakanninmu haka nan kawai bature ya same su a yi hayi kansu cikin sauƙi? Ya yi asara, bature ya asarar rai, ya asarar rai. Da haka shikenan sai suka canza salo, ya za su bi su yaƙe mu ta cikin gidanmu? Sai a tsundo ta cikin gidanku a yaƙe ku ta wajen, ta hanyoyi daban-daban. Ita ce lacca da Allah bai ba malam ya iko ya yi ta ba. In kun san wata, ba ku san wata ba. Matakai da daƙin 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 aka shirya su, waɗanda za a yaƙi musulunci, a yaƙi musulmai da su. Ko na ana yi, ba wanda su fasa kai. Ina fata an fahimci wannan abun. Don haka in kuna so mutane su je su kanta wannan mas'ala ɗin, ku je ku kanta wancan tarihi na Sayyidina Usman. Ina fatan fahimta. A cikin littafin wannan malami Muhammadu Ali Sullabi. Ina fatan fahimta. Da tarihin dai akan fi'a abin nan fikarul khawarij. Wani littafi dai shi ma musamman guda kusan da guda akan wannan mas'ala ɗin. Za ku ji yadda matsalolin suke, yadda abokan gaba suke, hatta da kicin Sayyidina Ali da Muawiya. Asali fa ba fa musulmi ne suka kire shi ba, Yahudawa ne suka shirya, suka yi amfani da musulmi aka haɗa wannan yaƙi ɗin. Ku je kanta wannan littafi ɗin. Yahudawa su suka yi shirye-shirye, aka kitsa nan wajen, Har fa an yi sulhu tsakanin Aliyu da wa'annan hawa ya faɗa fa. Aka shi da suka zo suka rikita sai na Usman, suka kashe sai na Usman. An daidaita za a yi matsalas a hankali ya kwanta, a ga wa yake da alhakin kashe sai na Usman, a hukunta shi. Ina fatan fahimci abun. Amma da suka ga an yi haka, nan da nan su wancan sun koma, aka je Yahudan suka sake rubuta wata wasiƙa cewa ai sai na Aliyu ya ce idan sun koma Misira, to gwamnan Misira na Sayyidina Aliyu ya kama su da yanka su. Suna za su ga wasiƙa, sai aka je aka kai masu wasiƙa. Wai wanda aka cikin Yahudawan wanda suka ɗauki haya, sai suka ce in ya je wa'annan hawa tafiya, in ya je ya same su za su wuce waje, ya ɗan yi abin kamar yana jin tsoron su, kamar yana da wani sirri haka, ya ɗan tsokale su kama shi, sai ya ɗan fito da takardar yana jin tsoro, sai ba sai su gani. Abin da aka yi kenan fa, kamar fim. Sai ya je sun tafiya suna can za su je Misar, sai ya je da dokin shi, sai irin yana jin tsoron su kamar yana gudu ta waige haka, irin suka wancan to ba su ma tun hakan su bai kai ba, suka ji kai wancan akwai magana wajen shi. Aka je aka kamo shi. Kai menene? A Amir Mu'minin ne ya aike ni, gashi gashi. Yana duba cikin, subhanallah, oh, abinda Amir Mu'minin ya shirya mana kenan, marketing da yake nan. Wancan da suka tafi Iraki su ma kai masu irin wasiƙa, shine suka dawo garin abin nan. Ina fatan fahimci wannan abu. To idan ba an mai da hankali ba, ka za a tagwara kan musulmi, a tagwara kan musulmi. Allah shi kyauta. To haka wannan abu aka yi, sai na abin nan Hajjaj bin Yusuf sai ya zo kuma sai ya yanka sai na Abdullah dan Zubair, ya kai mata wannan kai, shikenan ta mai muyagun addu'o'i wanda kuma ya cika da mummunan cika kamar da malamai suke kawowa. A ƙarshe sai na Abdullah dan sai na abin Hajjaj bin Yusuf sai ya zo kawai dan siyasa kuma ya rushe wannan, wai ba zai amfani da waccan siyasa ta Abdullah dan Zubair duk da tana da hadisai fa. Sai ya sake mai da Ka'aba inda take a da na jahiliya, ya toshe wacce ƙofa din, sai dai bai mai da wannan ƙofa sama ba. Ina fatan fahimci wannan abin. A ƙarshe shi wanda wanda ya turo shi din, shugaban ƙasa na wani lokaci din, sai dai kuma yana dan sani me yasa Hajjaji wannan abin, tunda abin yana da hadisai. Ina fatan fahimta, tunda ya tabbata manzo Allah faɗa, kai me yasa baka yi shawara da ni ba ka je ka aiwatar da wannan al'amari? Ne kuma ce me yasa shi kuma bai ako a sake rushewa ba? Ina fatan fahimta. Har wani khalifa Haruna Rashid a ƙarshe lokacin daular Abbasawa, su kuma bayan sun kifar da daular Amawa a Banu Umayya, ya ce to bari ya rushe Ka'aba ya mai da ce irin yadda annabi ya ce. Sai Imam Malik ya ce a ka bar ta haka nan, wannan fatawan Malik ce kuke gani a yanzu, ka bar ta a yanda take a yanzu haka, domin in kai ma in wani sarki yanzu da ba irin dan fatin ka ba gwamnatin ka ba, shi ma zai sake rushewa nashi. Ya ce kada sarakuna su mai da Ka'aba ta zama abin wasa. To kaga wani fiqihu kuma ko? Eh, kaga yadda ake fiqihu kenan. Yanzu ka kai sai ka ce yawwa to shikenan sunna ta zo, a zo a rushe din. Sai ka ce a batta haka din dan kar ta zama wajen wasan sarakuna kawai, duk wanda ya ga dama sai ya rushe shi kenan ya canza nashi. Allah shi kyauta. To wannan kenan. Wannan mun riga mu gabatar da bayan cewa ita wannan Hijir Ismail din dai ba gaba ɗayan shi ne mene ba, ba gaba ɗayan shi ne yake cin Ka'aba ba. Zira'i nawa ne ke cin Ka'aba? Zira'i kwara 6 shi kaɗai ne kawai ke cikin Ka'aba ɗin insha Allahu ta'ala. Allah samu dace. To ina jin mun gama wannan babi ko? Za mu shiga sabon babi insha Allahu ta'ala. Mala ce babu fadlil harami ko? Babun da zai mana bayani kan falala harami na Makka. Wa ala Allah Maɗaukakin sarki da yake cewa inna ma umirtu an a'budu rabba hadhihi balda, ka ga kawai ne an umarce ni ne da bauta wa Allah ubangijin wannan gari, allazi harramaha, wanda Allah ɗin shine ya haramta wannan alwari, wato ya haramta Makka daga azubar da jini a cikinta. Walahu kullu shay'in, kuma komai nashi ne, yana halasta ya haramta abin da ya ga dama. Wa umirtu an akuna minal muslimina, sannan kuma an umarce ni in zama cikin musulmai. Ina fata an fahimci wani abin kenan. Wani ayin an kula cewa Allah Maɗaukakin sarki da kanshi shine mene ya haramta yaƙi a garin Makka. An fahimci wani abin. Inna ma umirtu an a'budu rabba hadhal bait. Allah, annabi ya ce Allah ke cewa an umarce ni a harshen manzon Allah kenan in bauta wa Allah ubangijin wannan ɗaki, Allazi harramaha, wanda shine ya haramta wannan Makka din. Ina fatan fahimta. Walahu kullu shay, kuma komai nashi ne. Wa umirtu an akuna minal muslimina. Wa qawlihi jalla dhikruhu, da faɗin Allah madaukakin sarki da ke cewa awalam numakkin lahum haraman, ka tambaye su kafarai Qurayshawa, ashe ba mun tabbatar masu da harami ba, wato haramin Makka kenan, aminan, wanda yake amintaccen waje ne, yujba ilai samaratu kulli shay, ana kawo mai dukkan ƴaƴan itatuwan komai, tare da a garin ba a nomawa, rizqan min ladunna, wanda yake arziki daga waje mu, walakin aktharahum la ya'lamun, sai da yawansu ba su sani ba ne. Ina fatan fahimci wani abun, cewa suke in nattabil huda ma'aka nutakhattaf min ardina, idan har muka bi shiriya tare da kai, idan muka bi ka, muka bi shiriya ka, suke cewa manzon Allah, inda za mu bar bautar gumaka mu bi bautar musulunci, sai suka ce wa za a zo a yaƙe su, a ruguza su, ai kaza, Laraba za su yi masu. Shine Allah ke mai masu daradi. Ashe tun jahiliya, ba tun kafin ma musuluncin ba, an ba ku Allah ɗin nan. Waye ba ku aminci a wannan haramin? Wannan Allah da ya koma Muhammadu shine ba ku aminci a wannan harami din. Ina fatan fahimta. To don haka dan kun shiga musulunci, shiga ku musulunci ba zai zama sanadiyar za a zo a keta alfarmar ku ba. Ƙarya ce kawai, sarrai ne. Ina fatan fahimta. Allah samu dace. Wannan aya ita ma tana tabbatar cewa harami wato waje ne mai alfarma. Allah samu dace. Malai ce haddathana Ali bin Abdullahi, haddathana Jarir bin Abdul Hamid, an Mansurin, an Mujahidin, an Dawusin, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yawma fathi Makka inna hadha al harramahu Allah la yu'dadu shawkahu, la yu'dadu shawkahu, wa la yunaffaru sayduhu, wa la yaltaqitu luqatahu illa man arrafaha. Wannan hadisi an samu daga Abdullahi dan Abbas, Allah ƙara masa yadda. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce yawma fatihi Makka, a ranar da aka yi fatuhu Makka, rana shekara ta 8 bayan hijira kenan. Ya ce inna hadhal balada, lalle wannan gari na Makka kenan, haramahu Allah, Allah ya haramta shi akan wanda duk zai je zubar da jini a cikinsa. Wala yu'dadu shaukahu, ko wala yu'dadu shaukuhu ko shaukahu, eh, wala yu'dadu, ina zuwa kaulasan ɗin wasali saba ne ko rufa? Yawwa, nan kuskure aka samu kenan, saboda na'ibul fa'il ne, abin da ya kamata ya samu mai ne rafa ya kamata ya samu. La yu'dadu shaukuhu, ba a sare bishiyarsa. Ina fatan fahimta. Asalin ashauk wato ita ce kaya. Ina fatan fahimta. To bishiyoyin kayan ba a sare su don wani amfani a garin Makka. Wala yunaffaru saiduhu, sannan ba a tashin farauta cikin garin Makka. Ina fatan fahimta. Annafaru shine tashin farauta, mana kaga zomo a bi shi a guje, kaga gada a bita, barewa a bita, in dai ta garin Makka ce ko, to ba abin ta a farauce ta. Ita ma tana cikin wannan amincin da Allah ya ce. Allahu akbar. Amma ku dubi 'yan shi a shekarun da aka samu suka je da makami garin Makka, suka killace garin Makka, suka kashe na kashe a cikin ɗakin Ka'aba. Suka je da makara irin da 'yan shi'a suka ga a nan garin Zaria, wai sai a sa makami a makara. Ko kun ɗauka sallah za a ko jana'iza ce? Nan haka suka hana dattawa zuwa masallaci ba, a wannan masallaci na Tudun Wada fa. Ina fatan fahimta. Sai a sa makami a je. Wai an taɓa jihadi a masallaci jama'a? Ina fatan fahimta. Wai ana kabara kuma a jihadi a masallaci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kuma da munafincin yan Shi'a ba su taɓa faɗa da wani arewa ba, sa ba wani arewa, ko rikicin da ake a Plateau da wanda aka Kaduna, ba su taɓa goyon ba musulmi ba. Ina fatan fahimta. Amma fa kuma sun tafi masallaci za su yi jihadi kuma. Eh, kaji kai kaji wannan shirme din. Kuma in ka kashe mutum a masallaci ka ce kai gwaninta, ko an kashe shi kuma ya ce Allahu akbar, shahidi fulan. A ce shahidi fulan, akwai shuhada a jiki. Ha, ba shahada ba a banza ba ce jama'a. Allah shi kyauta.
Jama'a, jinin ɗan adam musulmi yana tsada. Wallahi ai hankali. Ina fatan fahimci wannan abun. Kun ga Usama dan Zaid, aka ce ɗa ne da manzon Allah ke ƙaunarsa da ƙaunar da yake mahaifinsa. Amma ran da ya kuskure kashe wani musulmi, me ya faru? Da kuskure kashe shi fa. An je jihadi ne can wajen Oman. An je jihadi, sai za Usman sun je, Usama sun je za su kashe wani arewa, an daga takobi za a sara mai. Sai ce la ilaha illallah wa rasulullah, suka ce ƙarya ne, ya datse shi. Da labari ya zo ga aka ga manzan Allah ga wani Usama yi, manzan Allah kira Usama, kai Usama, kai fa sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aka talta da an qala la ilaha illallah. To ya zaka da la ilaha illallah sa? Yace ya rasulullahi, fa'alaha taqiyatan, ya faɗa ne dan ya kare kanshi daga takobi na. Annabi ya ce ashaqaqta sadarahu, ka tsaga ƙirjin shi ne kaga haka? Sai ce rasulullahi, annabi ce ya zaka yi da la ilaha illallah sa? Usama ya ce ya tuba, annabi ya kibi shiru ba. Ya za ka da la'ila? Aka ce sai da Usama yake cewa yana burin da ma bai musulunta ba a ranar, da ma a ce ranar ne shi sabon musulmi ne ma. To amma ka tafi masallaci, tsofaffi da yan carbunan su, ka tafi jihadi wajen su, kuma suna sallah, sallan ma. Ina ba ta munci wannan abu. Allah kiyaye. Wannan masifa ce dai, Allah mana maganinta. Da haka samari, aje akan ta sunna, karatun sunna, hadisan manzan Allah a yaɗa cikin al'umma da fahimta ta manhajin salafiyya. Ka ringa ba kanka fassara, ka ringa bin malamai irin su Ibn Hajar, ka ga suka fassara hadisi, ka ringa bin irin su Ibn Taymiyya, Ibn Qayyim Jawziya, sai Ibn Khuzaima, ina fatan fahimta, Ibn Manda. Ku je kun ga kallon ya suke fassara wannan ayoyi tukuna, ya suke mu'amala da wannan hadisan, ku kalli yaya sahabbai suke mu'amala da irin abubuwa, sannan sai ku zauna lafiya. Idan ba a manhajin salafiya ba ko, wallahi bala ga mutane, saboda su salafiya Allah ya yarda da su ne, ya sa su tam a kansu. Wa man shaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda, Allah ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Duk wanda ya tsaga kara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan shirya ta bayyana gare shi, wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, ya ɗau ta hanya da ba hanyar da mu'mine suka ɗauka ba. Su waye mu'minan da ake magana nan wajen? Awwalul man yadkhulu fil imani fi hadhihi al-aya hum sahaba. Farkon da asa a lissafi su ne sahabbai kenan. In ka ɗauki hanyar da ba ta sabon manzon Allah ba ko, annabi ya ce to nuwalli ma tawalla, duk wanda ya haka Allah ce za mu jibanta da shi abin da ɗebo kansa, ƙarshe a sa shi a wuta. Annabi hadisi an ganta ke cewa khairun nasi qarni summa alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Annabi ya ce mafiya alkhairin mutane su ne wanda muke tare da su, sannan mene, waɗanda suke biye da su. Duk abin da aka koyo, Imam Malik ya cewa duk abin da bai gyara wace al'umma ta farko ba, har abada ba zai gyara al'umma ƙarshe ba. Idan baka ɗauko kwafin aƙidarka daga wannan mutanen ba, baka ɗauko kwafin fiƙihunka daga wajen wannan mutanen ba, kwafin manhajin rayuwa da manhajin komai da komai na rayuwarka, in baka ɗauko daga wannan kwafin ba, wallahi talla ɓata zaka shiga cinta. Za ku tashi baran baran, kai kai taka hanyar, manzan Allah da sahabbai da tabi'ai su yi wata hanya daban, ba za ka bi hanyar su ba, saboda hanyar da ka ɗauka kanka daban. Ina fatan fahimta. Ku duba zamanin sahabbai, ba wanda taɓa cewa Allah baya sama, ba wanda ya taɓa wannan magana a zamanin sabon manzan Allah. Ba wanda ya ce Allah bai da siffofi, ba wanda ya ce Allah bai da sunaye, ba wanda ya yi musun wa'annan siffofi da sunayen Allah da wannan aƙidoji da aka kawo. Sai yaushe? Sai bayan wucewar sahabbai, sannan aka fara samu a ƙarshen rayuwarsu aka samu wasu fara maganar kadara. Abdullahi Umar ya ce to mu dai mu ne sabon manzon Allah ma ba mu taɓa jin wannan karatun ba. Abdullahi Umar abin da ya ce da ke mu ne sabon manzon Allah ba mu taɓa jin wannan karatun ba, amma kai da ka zo ka tambaye, koma garin ka ce masu ni Abdullahi Umar na ce ba ni ba dukkan wannan mutumin da ya wannan irin wannan fatawa din. Ya faɗi maganganu masu zafi a kai. Na fata an fahimci wannan abun. Don haka wajibi ne bin manhajin salafiya, jama'a ku sani. Ba wai abu ne optionable ba, ba abu ne na zaɓi ba. In na ga dama zama salafi, yau na ga dama zama khalafi. A khalafiyanci halaka ce. Salafiyanci ce hanyar da Allah ya lamunce wa mutane, ita ke da goyon baya cikin ƙala Allahu ƙala rasuluhu.
Amma kowa zai magana, kallo dukkan yan bidoyi ba sa so a magana na soshi. Magana mai so sosai a bari wai a ba da yancin tunani. Ina fatan fahimci wannan abun. Tunani in an ce za tunani, in nan an jera mu gaba ɗaya tare mu iri ɗaya ne. In na ce wannan agogon ni ina ganin ba ne dace ba, nan ya kamata a sa, wani me zai ce? Sai ya ce ma ai a baya kamata a sa. Wani kuma ya ce to ai shi sa agogo ma duk bai dace ba dan ya faɗa da ya canza abin. Ina fatan fahimta. Amma me ya ɗinke tunanin musulmi shine qala Allahu, qala rasulu, qala sahabatu, laysa bitanwihi. Ina fatan fahimta. Kullul ulumi siwal qur'ani mushgilatun illa madha? Illa al hadisa wa illa al fiqh fi din. Al ilmu qala Allahu, qala rasulu, qala sahabatu. A ba shine yake al ilmu ma kana fi qala haddasana. Ina fatan fahimta. Allah samu dace jama'a. Lokaci ya ƙura tana mun, za mu tsaya na wajen sai in Allah kai mu gobe sai mu ci gaba da muka tsaya insha Allah ta'ala. Muna fatan yadda kowa zo nan waje Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Muna fatan Allah ɗaukaka addinin musulunci, Allah ƙasƙantar da kafirci da shirka da mashirkai da 'yan bid'a. Allah fitinonin da ake ƙullowa musulunci wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, ya Allah, Allah kai mana faɗa da wannan abin. Allah kai ka goyi bayan sabon manzan Allah, kai yaƙi maƙiyansa, Allah ka yaƙa mana maƙiyan. Allah ka magan fitin da muke fama da ita. Allah ka ji kan malamanmu, Allah ka kan malaman da iyayenmu ya Allah. Allah ka ɗauka darajar aljanna. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.